رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata, wanda yau watan Ramadan yana da kwana 25, 1446 hijiriya, kuma yau muna 25 ga watan Maris, watan uku kenan, shekara ta 2025 miladiya. A wannan shine zamanmu na takwas a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam, kuma insha Allah shine zamanmu na ƙarshe a tafsirin wannan shekara insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda muka fara tun 1 ga watan azumi a wannan majalisi na Sabana Bank da ke cikin jihar Sokoto a arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Insha Allah, kamar yadda jiya muka tsaya a ƙarshen aya ta 59, to yau Alaramma zai sake karanto mana ita dai fa khalafa min ba'dihim khalfun din.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, bayan annabawan nan sun shuɗe sai kuma waɗansu mamaya suka maye gurbinsu. Adaa'us salata, wanda suka tozarta sallah ta hanyar saba lokacinta da kuma barin wajibanta da rukunanta da abubuwan da ya kamata a yi. Wata ba'u shahawati, suka bi kuma abubuwa na sha'awa da san rai. To fa sawfa yalqauna ghayya, da sannu waɗannan mutane za su gamu da sharri. Illa man taba, to sai dai wanda ya tuba ya daina tozarta sallah, ya daina bin sha'awar san zuciya, wa amana, ya kuma imani da Allah da abin da manzanni suka zo da shi, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to lalle waɗannan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, kuma ba za a zalunce su komai ba. To a bayanan jiya mun faɗi maganganu na ahlul lugha da ahlul tafsir akan me ake nufi da khalfun ɗin nan, wanda muka ce khalfun idan aka yi wa lamun ɗin sukuni yana nufin mamaya waɗanda suke ba mutanen arziki ba. Idan kuma ana so ya zama ana nufin mutanen arziki sai a ce khalaf. Zahaba alladhina yu'ashu fi aknafihim wa baqitu fi khalafin ka jildil ajrad, kamar yadda Labidi yake faɗa. Kuma a al-istimal al-Qur'ani ma haka Allah subhanahu wataala ya amfani da ita a cikin suratul A'raf. Allah subhanahu wataala ce fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق، ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه، والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون.
Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba. Bayan wancan da Allah ya ba da labari na wayanda aka kissar, wato aka hana musu su je su yi kamun kifaye ranar Asabar, da abin da Allah ya ba da labari, to sai wasu mamaya suka zo, warithul kitaba, sai suka gaji a littafin da aka sauka wa Annabi Musa. Ka khalfun kenan. To amma me suka yi? Su ma sai zama ya khuzuna arda hadal adana, sun saka duniya a gaba. Duk wani abu da ka sani na roman duniya shi suka sa a gaba. Wa yaquluna sayughfaru lana. To kuma sai tsabagen san banza, gashi ba su yi aikin da ya dace ba, amma suna cewa ai da sannu Allah zai gafarta mana. Amma kuma in yi atihim aradun misluhu ya'khudhu, kuma sannan suka ƙara ganin abin duniyar da sai su ƙara rubutawa. Kaga ba mutanen kirki ba ne. Sai Allah ya ce alam ya yu'khadh alaihim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allah illa al-haqqa wa darasu ma fi. Sai Allah ya aibata musu, wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala ya'qilun. Amma wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamu salata inna la nudhi'u ajra al-muslimin.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
To Allah subhanahu wataala yake cewa fasawfa yalqaw, yau yake cewa fasawfa yalqauna ghayya. Shi kuma lafazin ghayyu mun ce kishiyar rushdu ne, wanda yawanci ana haɗa su. Al-ghayyu sai ya zama duk abin da yake sharri ne a ciki, ar-rashad kuma ar-rushd kuma shi kuma alkhairi. Illa man taba wa amana wa amila amalan wa amila salihan. To shi tuba shine mutum yayi nadama akan abin da yayi kuma ya gyara, ya koma zuwa ga Allah. Wanda duk yayi haka, ayar Furqan ma ta faɗa, mun kuma karanto ta, ba sai mun ƙara maimaita ta ba a wurare daban-daban, cewa ma fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Akwai matakin tuban da idan mutum ya zai samu matulin ayyuka na ladan da inda ba bai yi laifin ya tuba ba zai samu. Kamar yadda wasu malamai suka tafi akan cewa yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana, idan tuban ya haɗu da ƙarfin imani da kuma ƙarfin aiki, wanda idan da ba dan yayi laifin ba ma ba zai yi ba. Kuma Allah yana son masu tuba, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara, inna Allah yuhibbut tawwabin.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To Allah yana son masu tuba kuma ya kira mu zuwa ga tuba a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. To sai Allah ya ce wala yuzlamuna shay'a, ba za a rage musu komai ba na kyawawan ayyukansu. Duk abin da kai in dai har kyakkyawan aiki ne, to in kuma kayi da sharaɗi na ɗaya kai mumini ne, na biyu kuma kayi shi a bisa tsarin da ake so a yi, to in Allah ya yarda wannan ba za a zalunce ka ba. Allah subhanahu wata'ala zai shigar da kai aljanna. Sai Allah ya ce jannati adn.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Kamar kana cewa tunda an ce fa ulaika yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, to sai aka kawo badal na waccan aljannan, sai aka ce jannati. Kaga jannati jam'u muannas ne, jam'u salama, jam'u janna. Da haka sai zanto mansubun ne alal badal wa alamatu nasbihi al-kasra al-zahira ala akhiri li'annahu jam'u muannas as-salim. Dama shi jam'u muannas salim a bisa jumhur na Larabawa su ne masa nasaba ne da alaman nasabarsa ita ce kasra. Wa in kana an samu wasu suna iya masa fataha, kamar yadda aka rawaito baitin Imrul Qais da yake cewa tanawwartuha min adri'atin wa ahluha bi Yasriba adna daruha nazrun ali. Ko kuma wannan ashe wannan mas'ala cewa azri'at ko sunan wannan ne ko mamnu'un min as-sarf ne ko kuma ba mamnu'un min as-sarf. Ala kulli hal dai ana iya yi masa jarra da nasaba, ana masa jarra da fataha, ai yakan zama alamatu nasbihi al-kasra, kuma yakan zama alamatu nasbihi al-kasra, kamar yadda ya zo a can inna shababal ladhi majdun awaqibuhu fihi naludhu wala ladhata lishaybi, arwata kuma wala ladhati lishaybi, tare da cewa a ismu la annafiya lil jins.
To jannati adnin, wato inda za a shigar da su ɗin fa aljannatai ne na zaman dindindin. Adnin ɗin shine al'adnu, shine al-khuldu wal iqama, ay jannati khuldin wa iqamatin, wanda in suka fara jin daɗi to ba yankewa a cikin wannan jin daɗi, shine jannatu adin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu. Su ne kuma wanda Allah yake taiwa bayansa alkawari ɗin nan bil ghaibi, wayanda wannan alkawarin da ake musu fa duk an musu alkawarin abin da ba su taba gani ba ne ba, kawai sai dai za su je su tarar da shi ne a gaban Allah subhanahu wataala a ranar alkiyama. Jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Wa'ada ar-rahman ay wa'adaha ar-rahman, Allah ya musu alkawari, sai aka shafa lamirin saboda kai tsaye za a iya ganewa. Innahu kana wa'aduhu, lallai shi Ubangiji subhanahu wata'ala alkawarinsa da in yayi ya ce zai bayar, ma'atiyan, ai lallai lallai sai ya zo, ai allazi ya'tihi ghayruhu. Shi alma'ati shine wato shine abin da kai zaka je ka same shi. To amma saboda tabbas ɗin aljanna, wai kamar ma kai zaka je ka same ta, kaga a wanda kuka yi alkawari da shi kace masa to ya za a yi mu haɗu, sai ka ce zan zo in same ka. Idan ba ku haɗu ba laifin waye? Laifinka ne kai da baka je ba ɗin. Amma wataƙila in ya ce zan zo, to ƙila wani abu ya hana shi zuwa, kai baka sani ba. Da haka wanda ya fi dahir shine kai ka je. To sai aka ɗauki aljannar da alkawarin da zai zo, sai aka ɗauke shi kamar kai za ka je masa. In har ka ga bai faru ba to kai ne baka je ɗin ba, amma shi Allah ya riga ya tanadi aljannar, kai kawai ake jira. Me a cikin aljanna? Sai Allah ya ce
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
A cikin aljannar la yasma'una fiha lagwan, ba za su dinga jin dukkan wata magana da ba ta da amfani ba, balle kuma ma su ji wacce za ta cutar da su. Ai la yasma'una fil jannati, la yasma'u ahlul jannati fil jannati kalaman malghiyan wa fuhshan wa kalaman la yanfa'u, walakin yasma'una ma yasurruhum min al aqwal wal aswat as-salimati min kulli aib. Duk maganar da zaka ji aljanna to magana ce wacce babu aibi a cikin ta, illa salama, sai dai ka dinga jin cewa ba ku da damuwa, ku lazimci aminci, aminci ne kadai a gaban ku, ba wani abu da za ku gani sai aminci. Wannan shine abin da za su dinga gaisawa da junansu kamar yadda Allah ya faɗa, ta da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Haka za su dinga abin, haka mala'iku ma za su dinga yi musu salamun alaikum bima sabartum, haka Ubangiji ma zai musu salamun qaulan min rabbir rahim. Dan haka ba wani abu da za su ji sai abinci, ba kuma wani abu da zai ƙara damun su a ciki, ba jin ƙarya, ba jin gulma, ba jin annamimanci, ba wani abu wanda zai iya tayar musu da hankali. Walahum fiha rizquhum, walahum rizquhum fiha. Sannan 'yan aljanna abincinsu da abin shansu da dukkan abin da suke sha'awa fiha akwai shi a cikin aljanna. Bukuratan wa ashiyan, akwai wanda suke buƙata lokacin safiya za su same shi, wanda suke bukatarsa a lokacin marece to shi ma za su same shi. A haka nau'o'in abincin kenan. Ibnu Jarir yake cewa inna ma ya'ni anna allazi baina ghidha'ihim, baina ghada'ihim wa asha'ihim fil jannati qadar ma baina ghada'i ahadina fid dunya wa asha'ihi. Kamar tsakanin tazarar tsakanin abincin safe da abincin rana a aljanna, kamar da yadda ka san kwatankwacin tazarar da ke tsakanin abincin rana da abincin safe a wannan duniya. Bukuratan washiya. Sai Allah ya ce tilkal jannatu.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa tilkal jannatu, to wannan wuraren da aka gaya maka Su ne fa aljannatan da nurithu min ibadina, da muke gadarwa man kana taqiyan, wanda ya kasance mai taƙawa da bin dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala, min ibadina, a cikin bayinmu. Haka aljanna ba ta 'yan iska bace, aljanna ba ta munafukai bace, aljanna ba ta mujrimai fajirai fasikai bace, aljanna ta masu takawa ce, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Qasas: tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce tilka darul akhiratu, wa'annan gidajen na lahira, aljanna kenan, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi, muna sanya su ne ga waɗanda ba ruwansu da sai sun fi kowa a duniya. Su ba wai abin da yake ransu shine su fi kowa surutu ba, ko su fi kowa saka tufafi, ko su fi kowa mulki, ko su fi kowa gida, ko su fi kowa ɗaukaka a duniya. A'a, ba ruwansu. Wala fasada, kuma ba su buƙatar su yi ɓanna, su cutar da mutane ko su cutar da shari'ar Allah. A'a, su dai takawa ce, Allah ne a gabansu. Ko ka gansu da wani abu yayi maka kyau na duniya, to dace aka samu. Ba laifi ba ne ba dan adam ya so ya fita da tsafta, ba laifi ba ne ba dan adam ya zama rayuwarsa akwai tsari, ba laifi ba ne ba dan adam ya ci abu mai daɗi, ba laifi ba ne ba dan adam ya samu wani abu da zai hidimta wa al'umma, amma ba wannan ce gayarsa ba. Idan ya tabbatar da cewa jin daɗin zai iya cin karo da samun rahamar Ubangiji, to zai iya haƙura da jin daɗin ya nemi rahamar Ubangiji. Haka zalika idan ya tabbatar da cewa samun iko da dama zai iya shiga tsakaninsa da rahamar Ubangiji, to zai iya gyara komai. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawar makoma ta tabbata ga masu takawa, masu jin tsoron Allah kenan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Musnad al-Imam Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce da mala'ika Jibrilu: "Ya Jibrilu, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazurana?" Ya Jibrilu, muna jin daɗin ganawa da kai, me zai hana ka dinga zuwan mana akai akai sama da lokacin da kake zuwan mana? A wata ruwayar an ce mala'ika Jibril ya ɗau tsawon kwanaki bai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi sallama ba. Lokacin da aka yi manzala sama tambaya game da suratu, game da kisar Ashabul Kahfi, to can sai kuma mala'ika Jibril ya zo wa manzala sama da wahayi. Bayan ana ta cewa ma ai shikenan mala'ika Jibril ya ƙyale shi, Ubangiji ma baya son sa, sai gashi Allah ya saukar da wahayyika da suke nuna cewa Allah yana son sa kuma Ubangiji bai ƙyale shi ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, kamar Jibrilu alaihi salam ne yake gaya manzo Allah sama: "Wa ma natanazzalu", mu fa da kake ganin mu mala'iku, ma natanazzalu, ba koyaushe muke sauka ba, illa bi amri rabbik, sai Ubangijinka ya ce mana mu sauka. Dan haka duk inda na kai ga san in sauka, to ba ni ne zan sauka ba, sai Allah maɗaukacin sarki ya ce min in sauko sannan nake saukowa. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, abin da yake gabanmu wanda muke fuskanta da kuma abin da yake bayanmu wanda muka bari, duka Ubangiji subhanahu wata'ala a hannunsa yake. Shine yake, wato shine da kansa yake ba da iko da izinin faruwar abu. Don haka da wannan idan ya zama ma baina aidina din yana nufin aljihad, abin nan al'azmina kenan. Idan kuma ya zanto yana nufin aljihad, to sai ya zama jami'ul jihati wal amakin wa jami'ul azman wal awqat, dukkan su suna hannun Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma baina zalika, da abin da ke tsakankanin wa'annan. Wa ma kana rabbuka nasiya, kuma Ubangijinka subhanahu wataala bai taba zama mai mantuwa ba, ballantana a ce ya manta da kai. Na'am.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟
Rabbus samawati wal ardi, shi ubangijin rabbika ɗin nan da aka ce shine rabbus samawati, ai huwa rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da kasai shine ya halicce su kuma shi yake kula da su. Fa abudhu, dan kai haka kai ma ka bauta masa. Wastabir, Kuma ka yi haƙuri ka jure li'ibadati wajen bautarsa. Wastabir li'ibadati, kar ka ƙosa, saboda bauta tana da wahala. Za ka tashi ka yi ta a lokacin da watakila zuciyarka tana buƙatar yin wani abu, watakila jikinka yana da buƙatar wani abu daban. Haka za ka haƙura ka nufi Allah ka bauta masa. Kuma idan ka jure ka dage tun kana shan wahala, idan ibadar ta shiga ranka ta shiga jikinka, sai Allah ya mayar maka da ita, ka ji ta tana burge kama ta fi komai daɗi. Kamar yadda aka rawaito daga Utbatul Ghulam, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa kabattul ibadata 20 sana, shekara ta 20 ina ta gogayya da ibada, ina ta gogayya da ita tana wahalar da ni, wata lazzastu biha 20 sana, yanzu kuma shekara ta 20 ba abin da yake min daɗi irin ibada. Akan samu bayan Allah idan suka ji za su mutu su yi ta kuka saboda za su daina ƙiyamun laili, za su daina azumi. Wayannan ayyukan da suke yi sun saba da su, suna jin daɗi. Wannan sai ka gogu, ka gogu, ka gogu. Akwai wanda ko kashe shi zaka yi ba zai iya daina ibada ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah saboda sabansa da zikiri da ambatan Allah, wata rana Ibn al-Qayyim kamar da ke cikin Madarij Salik ya cewa mun shigo mun na shigo na same shi, ya faɗi tsawon lokacin da yake ɗauka bayan sallah asuba har rana ta fito gari ya waye bai tashi daga inda yake ambatan Allah ba, daga zikiri sai sallah. Sai ce kaga wannan abin da nake shine karin kumallo na, kuma ba zan iya rayuwa ba sai da shi. To haka bayan Allah suke. Wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya, ka taba jin takwaran Allah wanda yake shi ma albarru ne arrahimu, wanda yake alghafuru at-tawwab, wanda yake alwahhab? Ka tattara sifofin nan, akwai wanda ka taba jin yana karɓe wa'annan sifofin, wanda kana jin tsoronsa kuma kana tafiya gurinsa? Baka taba ji ba. Ba shi da takwara, ba shi da wanda yake sunan su ɗaya, ba shi da wanda yake aikin su iri ɗaya ne. Komai na Allah daban ne. Na'am.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن، أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Na'am, an rawaito kamar yadda Kalbi ya fitar cewa Ubayy ibn Khalaf wata rana ya ɗauki waɗansu kasusuwa waɗanda an cinye naman ciki, an wurgar da su, sun daɗe har sun lalace. So, saboda ya izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya dinga murza su da hannu yana cewa za'ama lakum Muhammadun anna nub'athu ba'da ma namut. Muhammadu yana ganin cewa wai idan muka mutu, wai yadda mun zama haka mun rididdige, wai kuma za a zo a tashe mu. To sai Allah ya saukar da wa yaqulul insanu. Akwai wani mutum mai suna Ubay ibn Khalaf. To kafin shi da kuma bayan shi ma akwai waɗansu mutane zaka ji suna cewa a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya, yanzu idan na mutu haka za a zo a tashe ni. Allah ya ce awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qablu. Yanzu shi wannan mutumin bai tuna cewa mun halicce shi a farkon al'amari ba, walam yaku shay'a, a lokacin ba komai ba ne shi.
To fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, lana kanci za a dankwafar da su a gurfani, ai jasina ala rukabi. Sai da wannan jisiya din a tana da bambanci na sababi da jisiya ko kuma da Jafiya ta cikin suratu aljasiya da Allah ya ce watara kulla ummatin
وترى كل أمة جاثية.
Na'am.
كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Watara kulla ummatin Jafiya, zaka ga kowace al'umma jasiya, kowace al'umma sun taho a gurfani, amma wannan gurfana ta kaskantar da kai ce, ta khudu'i ce da tawazu. Wannan kuma jisiya ko kuma jisiya an karanta karatu biyu. Akwai jisiya bi ƙasar jim, wannan ita ce ruwayar Hafsu an Asim da kuma Hamza da Kisa'i. Sannan kuma Shu'ba an Asim wa ma'ahu al-jumhur suna karanta juthiya bi dhammi al-jim kenan, kamar yadda kuma za mu ji utiya ma da bukiya da suliya duka akwai wannan sabanin. Wa dhammu bukiyan kasruhu anhuma wa qul itiyan suliyan ma juthiyan shadan ala, kamar yadda Imam Shatibi ya faɗa. To jithiya, jusiya. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin. Sannan ranar alkiyama kowace tawaga ta marasa mutunci, marasa kirki, to za mu nufi wannan tawagar sai mu fito da ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wanda a cikinsu shine yafi kangarewa Ubangiji da rashin mutunci, sai mu tara su ya zama azabarsu ta musamman ce. Wannan ana kausasa harshe ne ga manya-manyan kafiran Maka da mushrikan Maka waɗanda suke zama shugabanni a wajen batar da mutane su hana abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To su sani cewa ranar alkiyama azabar su ta daban ce. Zidnahum azaban fawqa al'azabi, za mu ƙara musu azaba sama da wacce za mu yi wa ragowar mutane. Fa inna ma alayka ithmal arisiyina, kamar da manzo Allah ya faɗa a wasiƙarsa zuwa ga Heraqal, wala yahmilunna athqalan wa athqalan ma athqalihim. Su waɗannan kangararrun kenan waɗanda suka fi zama kangararru. To lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala Rahman. Lafazin ayyuhum kamar maf'ulun bihi ne, ay lananzi'anna ayyuhum. To amma ya aka yazo da dhamma wajen Sibawaihi? Ayyu idan aka idafarta zuwa ga maf'ulun bihi, idan aka idafarta zuwa ga dhamiri muttasil, to tana zuwa mabniya ne ala dhamm. Amma a wajen Khalil da su Yunus da sauran wasu manya-manyan malaman lugha, su kuma suna ganin a'a, ba bina'i ba ne ba wannan, sai dai taqdirin man yuqalu, sai zama da ma'anar mausuliya ce. Ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, sai zama al-irabi za a yi mata na taqdiri. To duk wanda ya fi kowa kan gare wa Ubangiji sai mu ɗauko shi domin mu fara gwada azabar a kansa, domin na bayansa su ga irin yadda ake azaba ta wulaƙanci. Na'am. Summa la nahnu a'lamu bil ladina hum aula biha suliya. Sannan kuma mu muka fi sanin cewa su wane ne aula biha suliyan, su suka fi dacewa da a shigar da su cikin wuta, su ya fi dacewa da su shiga wuta, ba ku ne za ku faɗa ba, Allah shi ya fi sani. Shi ma itiyan, kamar da muka faɗa a can ƙira'ar Hafs an Asim, ruwayar Hafs an Asim da kuma ƙira'ar Hamza da Kisa'i, suna karantawa itiya, ragowa kuma suna karanta utiya, kuma duka ma'ana ɗaya ce. Haka siliya ɗin ma, kamar da na kawo muku baiti na Imam Ash-Shatibi, Allah ya ji kansa da rahama. Sai Ubangiji ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sannan ita wutar nan da ake faɗa, wa in minkum, kowa da ka gani a cikin ku ba za a bashiya ba zai ƙafafuwansa ba za su gushe ba a farfajiyar alƙiyama illa wariduha, sai ya shiga wannan wuta. Kana ala rabbika hatman, wato wannan wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mai da shi tilas, maqdiyan, kuma al'amari ne an riga an zartar da shi. To malamai sun ta tattaunawa akan me ake nufi da kowa sai ya shiga wuta. Shin ana nufin Musulmai da kafirai kowa sai ya shiga wuta. To akwai maganganu da yawa da aka yi. Na ɗaya, sun ce abin da ake nufi da wurud ɗin, kamar yadda abin nan Muhammad al-Amin, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa cewa a daga cikin aqwal ɗin da malamai suka yi, cewa na ɗaya dai al-muradu bil wurud dukhul, shiga. To sai dai a cikin duk wanda yake farfajiyar alƙiyama, kun san za a tsaya a gaban Allah. Farko za a tsaya a farfajiyar alƙiyama, a nan ne za a nemo manzanni su yi ceto. Kowane manzo ya ba da uzuri, sai manzo Allah sama ne kadai zai zo ya yi ceto. Daga nan za a je wajen auna ayyuka, daga nan za a je wajen bayar da littafi, daga nan za a je wajen kisasi, daga nan kuma za a zo a wajen siraɗi. To a wajen siraɗin ne shine gaba ta ƙarshe wadda daga nan kowa zai tafi gidansa na ƙarshe. To kowa sai ya huce ta wannan wajen. To shi kuma siraɗin wato wata hanya ce wacce take ga kaurinta bai fi sililin gashi ba, da za a buga ta a ɗora ta akan kadar ko na wutar jahannama, wanda kowa sai ya zo ya bi ta wannan ƙofar wutar. To amma sai Allah ya karkatar da mumine ga biran shiganta. Wannan ɗaya daga cikin maganganun da malamai suka yi kenan. Wasu kuma suka ce a alwurud din shine a biyo ta hanyar inda wutar take, amma ba za a shiga ba. Wasu kuma malaman suka ce a'a, abin da ake nufi da alwurud din wa in minkum illa wariduha, kawai hucewa akan sirati, tunda ai shi akan kadarkon akan gada ce akan wutar jahannama. Da haka waɗanda suke yan wuta daga nan za su ƙarasa, wanda suke mumine kuma Allah subhanahu wataala zai tsallake su. Sai kuma wasu malaman suka ce a wa in minkum illa wariduha din muminai shine idan hucin wutar jahannaman ya taso, dan abin da za su ji kaɗan na hucin wutar jahannama, to shine shigar tasu. To a wajen tawfiƙin waɗannan akwal ɗin akwai magana da shi Muhammad al-Amin yayi a cikin Adwa'ul Bayan wacce take mai kyau, yake cewa faqad dallat ala anna al-wurud fil ayati ma'anahu dukhul adilla. Tabbas abin da ake nufi shine shiga wutar jahannama. Amma wacce wannan Abdullahi dan Abbas ya faɗi haka, bayan nan kuma akwai wasu dalilai da suke nuni akan haka. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To amma shigar akwai waɗanda Allah subhanahu wataala zai tsirar da su, sune allazina taqaw summa nunajji allazina taqaw. Domin Allah ya faɗa a can yake cewa innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Na'am.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Allah ya ce waɗanda alhusna, wato kalma kyakkyawa ta shiga aljanna ta gabata gare su daga wajenmu, wanda muka yi bayanin su a baya, wayannan Allah zai nesantar da su ga biran shiga wuta. La yasma'una hasisaha, kwata-kwata motsin wuta ma ba za su ji. Amma wannan abin da Allah ya faɗa, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda a gare shi, manzo Allah subhanahu wa cewa la yamutu li muslimin thalathatun min alwaladi fayalijun nar, fayalijan nar. Ba yadda za a yi mutum musulmi ƴaƴansa ɗaya, biyu, uku su mutu, ya haƙura ya jure ya sallama wa al'amar Allah al'amarin, ya ci gaba da bautar Allah, kuma a ce wai ya shiga wuta. Illa tahillatal qasam, to sai dai hana rantsuwa. Tahillatal qasam, sai ya karanta faɗin Allah wa in minkum illa wariduha. To wannan shine abin da malamai suka fassara wa in minkum illa wariduha din. Kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Sai kuma mu tserar da waɗanda suke masu takawa, su ba za su fada cikin wutar ba. Wani a cikin su zai huce aljannar kamar walƙiya, bai ma san ya wuce ba. Wani zai wuce kamar yadda ingarman doki yake sukuwa da gudu, wani kuma zai wuce kamar yadda mutum mai hanzari yake tafiya, wani kuma zai wuce a sannu a hankali, wani kuma yana hucewa wato kalallabiya tana kwasassa yana fadawa yana sake makalewa, a haka dai da ƙyar zai wuce. Wani kuma in ya zo da ya zo zai fada. Fa musallamun najin wa akharu muhmalu, kamar yadda Sheikhul Islam ya faɗa. Sai Allah ya ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما، أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karantawa wayannan kafiran ayoyinmu, qala alladhina kafaru lil ladhina amanu, sai ka ji kafirai suna cewa da mu'minai, ayyul fariqaini khairun maqaman. Yanzu da wayannan masu sauraron karatun da kuma marasa sauraron karatun, wane ne gidansa da masaukinsa ya fi alkhairi, wayannan ko wayancan? Wa ahsanu nadiya, waye kuma wurin hira da wurin tattaunawa da majalisarsa tafi, shin wayannan ne ko wayancan? Suna faɗa haka ne saboda izgili ga wayanda Allah subhanahu wata'ala ya musu baiwa, wanda suke sauraron littafin Allah a wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama lokacin da ake karantawa, lokacin da ake karanta su ayoyin Allah. Sai Allah ya ce,
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Kun ga suna faɗa haka ne saboda suna ganin cewa kamar su masu bijirewa manzo Allah sama din, Allah bai hana musu kuma wasu abubuwa na duniya ba. To sai su dinga kafa hujja da wannan abin na zahiri a zuwan cewa to kuma dai imanin naku ba abin da zai ƙara muku, tun daga shi kun yi imanin amma kuma an fi ku wurin zama, an fi ku kyan wurin hira. Sai Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin. To ai ba maganar kyan jiki da wurin zama da kayan alatu na duniya ba, so nawa muka halakar da mutane tsare ku ko mutane a wasu lokuta wanda hum ahsanu athathan, wanda kayan alatu na rayuwa da kayan gida da decoration sun fi mutanen Makka. Wari'iyan, sannan ana maganar kyan gani da yanayin jiki da ƙarfi sun fi ku kyan gani. Ashe kenan kayan alatu na duniya da kuma kyan gani a fuska ba shine abin la'akari da shi ba. Na'am.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, man kana fi dalalati, wanda ya kasance a cikin bata fa falyamdud lahu rahmanu maddad. Allah fa yana ƙara masa, ya ta ƙara masa a cikin arzikin duniya. Shi a tunaninsa sansa ake yi, nan kuwa kiwon ragon layya ake masa. Ka siyo shi saura kwanaki kaɗan ka yanka shi, amma kana ƙara bashi abinci, kai ta bashi, kai ta bashi don ya ƙara maiko saboda ka ji daɗin yanka shi. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, to har sai lokacin da ra'aw ma yu'aduna, lokacin da suka ga abin da wato ake yi musu alƙawari da shi, suka ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya musu alƙawarin zai ba su ko zai zo musu da shi, immal azab, ko dai azaban nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu za ta sauka, wa imma sa'a, idan kuma ma sun yi sa'a har suka mutu azabar bata sauka ba kamar yadda ta sauka ga Ada da Samudawa, to akwai dai alkiyama da za ta tashi ranar kin dillanci kenan. Fa sayalamuna man huwa sharrun makana, a lokacin za su gane cewa wane ne mafi sharri a wajen daraja da matsayi, domin ran da suka tsinci kansu a farfajiyar alkiyama, to a lokacin za su rena kansu. Wa ad'afu junda, waye kuma yafi raunin samun masu taimakon sa rundunar da za ta taimake su. Wa yazidullahu
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙarawa Mutanen da suka bi tafarkin shiriya, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Wayanda suke muminai suke kuma zuwa wuraren da suke samun ƙarin hasken imani, sai Allah ya ƙara musu imani. A nan sai su yi ta aikata ayyuka na gari. Wal baqiyatu salihatu, ku mai da hankali akan ayyukan da Allah zai ba ku lada, ladan da zai wanzu. Ba ku mai da hankali akan abin da zai sa ku tara duniyar da za ku tafi batta ba. Domin wal baqiyatu salihatu, ayyuka nagari wa'anda idan ka yi su Allah yana rubuta maka ladan, kuma ladan zai zauna har ranar alkiyama ka zo ka same shi ya sa ka shiga aljanna. Khairun inda rabbika, shine yafi alkhairi a wajen Ubangijinka, wa khairan maradda, kuma shine yafi zama alkhairi na maraddan, na abin da zai dawo maka da shi. Wannan kuwa kila ma ka samu arzikin ya zama shine sanadiyar mutuwarka, da arzikin ka sai abin da zai zama shi zai lalata maka tsarin system na jikinka kuma ka mutu. Ka sai abin hawan da da shi za ka yi haɗari ka zo ka mutu, kuma baka da wani lada don ka sai abin hawa ya kashe ka, baka da wani lada don ka ci abinci ya kashe ka. Da yawa kuma mutane dai suna mutuwa ne a wannan hanya, ko ka ci wani abu ya zama sanadiyar ajalinka, ko ka sai wani abu ka hau abin da wannan abin ka je inda za ka shiga za ka tarar da ajalinka. To Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan. To kuma mun yi dogon bayani akan abin da ya shafi albaqiyatus salihat. Ina ta sauri, ina neman wurin da ya kamata mu tsaya bisa na'am. Dan saboda kamar ba za mu iya kammala abin da ya saura na surar ba. Qadarullah wa ma sha'a fa'al, mun so a ce mun karkare, to amma bana so mu tsaya a wajen azaba. Na fi so mu samu wajen rahama domin mu tafi da kyakkyawan fata a cikin zuciyarmu. To tunda Allah subhanahu ta'ala ya kama daidai inda wa yazidullahu alladhina hatadaw huda, to sai mu tsaya a nan. Akwai bayan Allah da duka kamar Muhammad al-Amin, yadda nake ta faɗa, Muhammad al-Amin Shanqiti yana cikin rubuta Adwa'ul Bayan Allah ya karɓi rayuwarsa. To sai aka yi sa'a daidai inda ya tsaya, ya tsaya a daidai faɗin Allah subhanahu wataala, ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Daga nan kuma Allah ya ɗaura rayuwarsa. Akwai malamin mu Sheikh Ibrahim Abubakar Ramadan, Allah ya gafarta masa, duk wanda ya musabaka ya san shine farkon alƙalin alƙalai na musabaka. Idan aka zo lokacin mun zo yana mana ƙari, muna karatu da alƙira'atul ashar a gaba a wajensa tun muna ƙanana. To an zo suratul Furqan, an zo ayar ƙarshe, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Sai ya tsaya ay khalidina fiha hasanatu mustaqarran wa muqama. Sai ya ki karasa ɗaya ayar, kuma za a tafi hutun da za a daɗe ba a dawo. Sai daga baya ɗansa Dr. Mujtafa ya ce ai bai taɓa tsayawa akan ayar azaba saboda tsoron kai ya zama shine karatunsa na ƙarshe, sai zama tafa'ulan mutum ya tsaya akan aya ta ni'ima. To mu ma za mu tsaya a nan. Wato ita ce aya ta nawa? Ita ce aya ta 55 ko? A ta nawa?
Ta wuce 55. Da 50.
75 ko? 76?
Eh, 76.
Mun tsaya aya ta 76 cikin suratu Maryam alaiha salam. Na'am, ita ce aya ta 76. To nan za mu tashi insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya karɓa, Allah ya biya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Daukacin yawan musulmi ta wannan wuri, haraba Savannah Bank, titi Ahmadu Bello a birnin Sokoto. A wannan yini na yau 25 ga watan Ramadana, insha Allahu muke kawo ƙarshen wannan karatu wanda Allah cikin yardarsa ya amince muna, ya yarda muna samun jere waɗannan kwanaki jere. Mun san wasu shekaru da aka hito mun yi Ramadana cikin damana, wata rana an zo an fara a daga, wata rana ba a fara ba ma a samu wasu kwanaki da aka samu. To sai ga da azumin bara da wannan azumin mun samu tsaiko na ruwa, amma da daga bisani an sha ruwan. A kwanaki sun zo jere na tafsiri.
Yadda aka saba kuma mu yi ma Allah godiya, Allah albarkaci rayuwa. Yan uwa, a irin wannan gaba, gaba ce mai tasiri ƙwarai da ake rufewa, wanda kuma wannan daga shi ne insha Allah sai wani Ramadana in Allah ya kai rayuwarmu, Allah albarkaci abin da mun kayo har zuwa yau. Farko zan amfani da wannan dama in gaito shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, ya zo ya gabatar da jawabinsa a wannan rana mai alkhairi mai albarka da Allah ya kawo mu ta samun kwanaki 25 jere ga wannan karatu da ake rufewa. Jiya bayan isha'i da asham an rufe Angoro Goron da Bawul, a can an samu kwanaki 24 jere, yau kuma ana samun 25 insha Allah. Shugaban ƙungiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Shugaban wannan majalisi Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da Alaramma Abdulrashid Suleiman Jega, shugaban majalisar malamai, daraktan agaji, yan uwana ahlus sunna da ke wannan wurin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin iyawarsa da ikonsa ya kawo mana wannan rana ta ƙarshen ruhe wannan karatu da muke yi a wannan haraba ta Savannah Bank. Don haka ina godiya ga uwar ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau tare da 'yan majalisarsa, musamman daraktan da'awa Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna. Yana ɗaya daga cikin trustee na wannan ƙungiya ta ƙasa tun tale-tale, tun ƙawata, yana cikin waɗanda sun ka samu rijistar ta hannu. Kuma wannan ɓangare namu shi Allah ya tsawatar da rayuwa ta yi, shi ya rage mana kawai ciki. Ina sa ran ɓangaren Jos, National Director Isa Waziri shi ya rage masu. Waɗannan bayan Allah, Allah ka saka musu da alheri. Ba shakka wajibi ne gare mu, mu shugabannin wannan ƙungiya ta jihar Sokoto, mu yi godiya ta musamman ga shugabanninmu na ƙasa. Domin irin goyon baya da haɗin kan da suka bamu, musamman idan malami ya cika shekara 3 muna neman sabon malami wanda za a kawo mana. Yana da wahala, yana da wahala mu ce ga malamin da muke buƙata ya zo Sokoto shi karatu, ya zan shugabanni ba su ba mu goyon baya ba. Yana da wahala. Waɗannan shugabanni, Ubangiji Allah ka tsare mana su, Allah ka saka musu da alheri. Godiya ta biyu jinjina ce da yabawa ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, FCNA. Ba shakka gwamna wajibinmu ne mu ƙungiyoyi na addini mu yi godiya gare shi. Dole ne, wajibi ne. Idan ba mai haka ba, ba mai mai adalci ba. Don haka ɗawainiyar da kun ga muna ta yadda wannan tafsiri, tafsiri biyu muka yi, mu yi da marece, mu yi da daddare. Duk ƙungiyoyin addini na jihar Sokoto ba ƙungiyar da ke karatu sau biyu ɗaya rana in ba wannan ƙungiya ba. Kuma duk da goyon baya ne da nasara ta da sa hannu ne ga wannan ɗawainiya da kuma ga muna yi. Don haka dole ne mu yi godiya gare Ubangiji. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya tsare mai gwamnati ta yi.
Abu na gaba, muna godiya ga His Excellency former governor of Sokoto State, Attahiru Dalhatu Bafarawa, garkuwar Sokoto. Na biyu, muna godiya ga His Excellency former gwamnan jihar Sokoto, Aliyu Magatakarda Wamakko, kuma senator na tsakiyar Sokoto. Na uku, muna godiya ga His Excellency former governor of Sokoto State, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, kuma senator wakilci na yamma. Muna godiya ga former chief of army staff, Attahiru wane ne? Faruku Sifawa. Wannan bawa Allah, Allah ka saka mai da alheri. Muna godiya ga sanata mai wakiltar gabas, Lamido, Allah ya saka mai da alheri. Muna godiya ga 'yan majalisarmu na tarayya waɗanda sun kasa hannu cikin wannan hidima. Allah ya san su, Allah ya saka musu da alheri. Kuma dole in yi godiya ga chairman na party na PDP, Muhammadu Bello Goronyo. Wannan bawan Allah ya shiga tsakaninmu da mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke heda kwata unguwar Rogo, da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ɓangaren Jos. Wannan bawan Allah bai sa siyasa ga jagoranci ne ba, ya riƙa kowa da kowa. Duk 'yan majalisar wani tarayya, Muhammadu Bello Goronyo ya ce kowa a bashi takarda, kowa a kai mai program, kowa a kai mai invitation. Haka ya faɗa mana, haka ya faɗa ba 'yan Jos. Ya karɓi na 'yan Jos, ya karɓi namu, kuma ya rarraba. Waɗanda Allah ya ba ikon taimakawa sun taimaka. To Allah ya saka musu da alheri. A ɓangaren kwamitin marayu, tsohon shugaban gyara halinka na ƙasa, ba riƙa suna ne ba. Eh? A'a, ba baban dai da ba. Na baba. Ubangiji Halura na baba, Ubangiji Allah shi biya shi. Ya taimaka ma kwamitin marayu. Sai in ce duk mana ba wanda ya taimaka ma kwamitin marayu kamata yi. Akwai dattijanmu, 'yan kasuwanmu, irin Alhaji Ibrahim Usman Acida, shi an mai masaukin baƙi, kuma ya biyo sahun taimaka ma marayu, da Alhaji Mai Akwai Jaredi, da Alhaji Sahabi Bojo, da sauran jama'an musulmi maza da mata, yare da manya, waɗanda sun kasa taimakonsu ga tahiyar da wannan kwamiti na marayu. Wannan kwamiti na marayu, duk wata ƙungiya ko wata makaranta ko wani mutum ga wannan ƙungiya ta mu ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ya ga hitowa da wannan kwamitin marayu. Don haka Muhammadu Kabiru yana da lada cikin wanda duk ya taimaka ma marayu wannan ɓangare namu. Domin me? Domin shi ya fara hitowa da hanyoyin hitowa da kwamitin marayu a wannan jiha tamu. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya albarkaci wannan kwamiti. Ga dattijon arziki, His Excellency Abubakar Shehu Wurno, ina jin shi an na uku ga jagorori waɗanda sun karɓi wannan matsayi. Na farko, Marigayi Buda Gumi. Sannan na biyu, Injiniya Abubakar Sabo Yabo. Na uku, His Excellency Abubakar Shehu Wurno. Ubangiji Allah shi tsawaita rayuwar kan gaɗe. Allah Ubangiji shi ƙara ma yawancin rai, mai da tahiya da kai, mai da tahiya da kai don ƙur'anin ka Allah. A Malam Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale tare da alaran manka Abdulrashid Suleiman Jega. Hausawa sun ce kowane mutum ɗan tara na bai cika ɗan goma ba. Zaman da mun kai da kai a wannan shekara, mai yiwuwa ne akwai inda mun ka saba ko kuma mun ka rago wani abin da ya kamata mu yi ba mu yi ba. To rayuwa ce, sai a yi hankuri da abin da ya sauƙaƙa da takalihun da mun ka yi. Dukan madai fatar mu Allah ya saka mana da alheri. Kuma na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo ku wannan jiha tamu lafiya, Ubangiji Allah shi mai ku cikin iyalanku lafiya. Ba shakka malam, tsakani da Allah ka ba jama'a Sokoto ilimi gwargwadon abin da Allah baka iko.
Gaskiya.
Duk wanda ka bibiyar karatunka, in wayoyin gagare, in TV ne, in rediyo ne, yana jin irin salon karatunka.
Gaskiya.
To karatu na na ilimi, karatun Abubakar Baban Gwale wallahi na ilimi na.
Gaskiya.
Mai ƙaramin ilimi ƙila sai ya yi minti 3 ko 4 kayan shiga na abin da shi nuhi.
Ba masu aiki sabi.
Amma wallahi ɗalibai na nan cikin duniya, ba wai Najeriya ba, duniya, waɗanda sun kasan shi wallahi suna bibiyar karatu ne.
Ƙwarai ku.
Dan ya ban nan ya koma gida, wala ba zama na zai yi ba, karatu na zai yi. Wasu na shigawa karatu, ɗalibai ne waɗanda aka Kano ko ina ko ina, shi dai san duk inda suke. Don haka Allah shi ƙara baka ƙoƙarin gwiwa da basira da kuma hankuri da irin duk inda ka samu kanka.
Amin.
Alaramma kai kanka haka, Allah Ubangiji shi baka hankuri da abin da duk ka gani wanda ba daidai ba.
Ɗan ɗan ku nake ba.
Allah Ubangiji shi saka da alheri. Da fatan Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya da mun ka tsaya a wannan wuri lafiya, Allah shi gwada mana baɗin mun ramna lafiya. Zan yi amfani da wannan dama in yi kira da abu biyu. Na farko, ina son in jawo hankalin kiristocinmu na Najeriya.
Na'am.
To su tsoraci Allah, su tsoraci Allah, su tsoraci Allah. Mu musulmai ba san musulmi da tashi hankali ba, ba ɗabi'a musulmi ta ba.
Ƙwarai ku.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba haka ya karantar da jama'a musulmi ba. Ban ga dalilin da zai sa ku damuwa wasu gwamnoninmu don sun ruhe makarantu lokacin azumi a tashi ana ɗumumuwa har abin wai shi kai kotu, wai ba ku yarda ba, ba ku yarda ba, ku yarda ba, ba ku yarda ba, jihar ku ce ba, jihar ku ce ba. Ai akwai wani tsohon gwamna wanda ya rushe masallaci Rivers, yanzu shi an minista na Abuja, Samson Wike, Wike ya kishe mai. Da aka yi bai magana cewa ya ai Rivers ƙasar Kiristoci ta ba ƙasar musulmai ta ba. To don me musulmanmu za su rahe makarantu lokacin azumi bayan Allah su je su samu damar bauta ma Ubangijinsu, wai har ku zo ku ce ba ku yarda ba, ku yarda ba, ba ku yarda ba, don me? Lokacin Kiristocin ku in lokacin Christmas ya zo na jihohi can abin da kuka yi mun taɓa damuwa da shi, to ku kama jikinku. Gaskiya ku kama jikinku.
Kowa ya tsaya jiha tai, kowa ya tsaya ɓangare ne, kowa ya tsaya matsayi ne. Mu dai muna nan namu ɓangare, mu dai muna nan namu matsayi. Jiha mu jiha musulunci ta. Duk wanda ya taho jihar Sokoto, kusan ma in ce arewacin Najeriya, to jihohin musulmai ne. To ku kama jikinku. Abu na ƙarshe, zan yi amfani da wannan dama in kira ga 'yan majalisarmu na tarayya da sanatocinmu. Wallahi ko a wakilanmu, ko a amananmu, ko mun ku tsora ma idanu mu gashin za ku kare illin mu, za ku kare mutuncin mu, za ku kare addinin mu. Idan ana hitowa da bil wanda ya saba ma addinin mu, wallahi in kun kai shiru sai Allah ya isa mana gare ku. Kuma wallahi ba tabbata za mu yi duniya gaba, mutuwa za mu yi. Abin da duk Allah ya baka na riƙo, to Allah sai ya tambaye ka. To ku tsoraci Allah, ku kare mutuncin jama'ar da kuke wakilta. Ba ku kun ka kai kanku waɗannan majalisu ba, kai ku an kai, kuma waɗanda na kai ku musulmai ne, kuma waɗanda na kai ku suna buƙatar kariyar mutuncinsu da illinsu da addininsu da dukiyarsu da al'adunsu. Don haka za mu shiga da yi muku addu'a da fatan alheri. Amma fa, amma fa, amma fa, idan aka samu aka sa haka, to ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba kwance take ba, ba ƙauyen wallahi ƙungiya ta. Kuna dejin karatun dokta gashi, a taɓo turanci, a taɓo larabci, a taɓo Hausa wadda kai ba ko taɓa jinta ba. Don haka malamanmu ba ƙauyawa na ba, malamanmu wayayi na. Ilimin addini Allah ya bayar, ilimin zamani Allah ya bayi, na kimiyya Allah ya bayi. Don haka alhamdulillahi, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Imam mai wa'azi, shugaba Awal Romo kenan. Adu ya hada komi da komi ko?
Gaskiya.
Allah albarkaci rayuwa, Allah albarkaci rayuwa. ‘Yan uwa, irin wannan yini gaskiya kan min tasiri a rayuwa. Ranar budewa shugaba ya ambaci wani a nan, duk shekara muna tare da Shadi Bako Dinawa, ba mu shekaro da shi ba, Allah gafarta mishi. A wannan haɗuwa namu irin wannan jawabi da abin da ke faruwa tarihi ne, sai wanda Allah ya nuha a yi da shi. Allah ka nuha a yi da ni da ku. Insha Allah yanzu zan gayyato shi wasan malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, shi ma zo gabatar da jawabinsa. Allah shiga ta malam, muna lokacin shan ruwa na gabatowa, amma dai malamai suna da abinci, sai dai ba alkebba ko bisa mimbari kake ba, ruhewa ne ake, sai a san abin da za a gabatar. Alga ta malam. Sai kai sai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan rana mai albarka.
Rana ta 25 a cikin wannan wata na Ramadana, ranar da za a rufe wannan karatu mai albarka na karatun littafi mai albarka Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah ya albarkace abinda mun ka ji da abinda mun ka saurara. Allah ka sa ya zan rahama da jinƙai gare mu da waɗanda karanta da mu da na saurara.
Amin.
A insha Allah da yake shugaba ya riga ya yi bakan damiya, ni taƙaice godiya ce nake son in yi ga shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa a Sheikh Abdullahi Balalau, irin kulawa da ya yi zuwa gare mu, musamman nan jihar Sokoto, na ka aiko mana wannan malami da muke tare da shi a halin yanzu da kuma alaran mansa matasa kuma masana. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ma'adata Abubakar Abdulsalam Baban Gwali, Allah ya saka da alkhairi, daga Kano, da kuma alaran mansa Malam Abdulrashid Suleiman Jega, Kebbi State kenan, dama ƙasar alarammomi ce.
Ɗan ɗanka.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A Malam Abubakar shine babban malamin da ya jagoranci karatunmu a wannan jiha gaba ɗaya a matakin ƙungiya na ƙasa, wannan santa da santa Anguwar Rogo. To akwai mutum shidda waɗanda an ka haɗo tare da shi, santoci ne amma mataki ne na ƙasa, kamar can inda nake karatu santa Anguwar Rogo, masallacin Sheikh Abubakar ga Mahmudu Gumi, da kuma santa Abu Huraira inda Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto yake karatu hafizahullahu, da kuma santar da babban malaminmu Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami yake tafsiri can Lakwaja Road, da kuma santar da Dr. Jabiru Sani Mai Hula yake tafsiri a masallacin AA Gwandu, Farfesa AA Gwandu, da kuma santar Tambuwal wanda wani Dr.
Abubakar Sami naka.
Abubakar Saminaka yake karatu. To waɗannan su ne, da kuma santa ta bakwai shine santar da Sheikh Abubakar Jibrin yake karatu. Waɗannan santoci guda bakwai to duk suna yi ne tare da turowa da umarnin Sheikh Abdullahi Balalau. Allah ya wa wannan shugaba albarka.
Amin.
Duk mallaman da kuka jiya suna ƙarƙashin jagoranci ne, duk wanda ya ce magyara kaza e kaza ya miƙa wuya. Allah ya biya shi, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan kuma ina ƙara jaddada godiya ga shugaban wannan ƙungiya shi Awal Suleiman Romo, yadda mu majalisar malamai mukan tsara tafsirai, kamar bana mun tsara tafsirai santa 567. To tare da goyon baya ne da kulawa shi da taimakawarsa wannan abin ke tahiya. Ko wani gari da wasu ƙauyuka muna da santoci kowace local government inda ake gudanar da irin wannan aiki. To ina godiya gare shi, kuma ina godiya ga majalisar malamai ta jihar Sokoto, 'yan majalisar malamai waɗanda su ne ake zaunawa a gudanar da duk wannan tsare-tsare. Ko wani mallami ga garin da zai yi, kuma an san shi, an san karatu ne, an san level ɗin shi, an san Alaramma ɗin shi, an san abin da yake iya da wanda bai iyawa. Wannan mallamai Allah saka musu da alkhairi. Sannan ina godiya da ESCO, uwayen jagoranci na wannan ƙungiya, 'yan majalisar shugabanni, sannan da shugaban 'yan agaji da mataimakinsa Malam Muhammadu Gidan Ciwaki Illela da dattijo Malam Isiya Jibrin, Allah saka musu da alkhairi, da kuma mukarabansu irin su Aliyu Ladan Yabo da Jahulla Ɗan Ila da Bande. Waɗannan su ne jagororin da ya kamata ga irin wannan zama mu ambace su, mu sa musu albarka, mu sa makanmu Allah ya muna albarka gaba ɗaya.
Amin.
Hakika irin goyon bayan da sun ka ba mu wallahi sai godiya. Wasu sun mahi mu shekaru, amma sai mu ba su umarni da gudu sai su sheƙa, saboda sun sa kaki za su yi don Allah. Allah ya biya su. Sannan a ƙarshe ina godiya ga dattijon arziki, in ji shugaba, to ko ni na ce dattijon arziki shine ambasada Abakar Shehu Hurno, kwamitin marayu kenan. Wannan dattijo ba sashin marayu ba, sashin ta yadda abubuwa da dama a cikin wannan ƙungiya.
Mukan jawo shi mu sa gaba duk inda za a da inda ya kamata, kuma duk da shekaru ne da kuma daɗewa ana gwagwarmayar rayuwa, amma komi sai haga ya sawo dare da rana aina da shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna da mawadatanmu waɗanda a tare da wannan ƙungiya, waɗanda ya kamata ga irin wannan matsayi a roƙan musu Allah ya ƙara tsare dukiyarsu. Akwai irin su Alhaji Ibrahim Acida, wanda yake gaskiya sai dai addu'a alkhairi. Akwai irin su mai akwai Jaredi da irin su Abdullahi a Bawa Argungu da dai iri irin su, ba sai an lisa kowa da kowa ba, amma ana faɗin muhimmai irin su Sahabi Boji Bodinga, waɗannan a gane ya'u. To gaskiya suna ba da gudunmuwa ga ta yadda wannan al'amari na addini. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan wannan majalisa da muke a halin yanzu, masallacin gana Sabana Bank, shugabannin wannan wurin, to ya kamata kamin mu wace mu yi musu addu'a alkhairi kuma haɗa musu kalima ta alkhairi. Wannan karatu an fara shi tsawon shekaru kusan shekara 17. Ni ne fara karatu nan, mun zo mun neme su, suka ce a ci gaba da tun lokacin Garba Bado ake ce madattijin shi a shugaba marigayi, Allah ji kansa. To muka fara karatu nan shekara 4 ni ina karatu, sai Allah ya kawo Mallam Yusuf Sambo wata rana ga umra ya riƙa. Sannan sai Mallam Kabiru Gombe ya taho yayi, ya koma ya dawo. Mallam Habibu ya kaure taho yayi, ya koma ya dawo. A datta Salih Pakistan daga Kano ya koma ya taho yayi, ya koma. Sai Mallam Umaru Jiga ya taho yayi, sai Sheikh Aliyu Adarawa shi ma zo shekara 3 ya zo yayi. Sai ga Kano ta dawo, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwali, Allah ya saka da alkhairi. To waɗannan jama'a duk muna tare da su kuma suna ta hankuri, ba mu taɓa samun matsalolin da za mu yi rikici tare da su ko abubuwa ba, sai dai wani bai ɗan abin da shaidan haka kaɗuwa. To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muna mu da ku da alheri gaba ɗaya. Sannan muna godiya ga Allah ko muna godiya ga jama'ar da ka ba mu goyon baya ga wannan karatu. Musamman akwai masu majalisa, akwai masu kushin na dindindimi ake ci abin. Akwai majalisa da in ba a gane su ba sai an ce ina honorable ta, ga honorable nan gaba garan. Kullum in ba mu gane sai mun ce ina, saboda shi kujera ta kullum yana nan. Ga na kusa gare nan, wato Torankawa, shi ma yana cikin waɗanda ka haskaka wannan, darakta na ma'aikatan addini, da kuma Farfesa Mahmud, Allah ya saka da alkhairi. Akwai irin su Famsik Homa Famsin na ma'aikatan addini da sauran dai waɗanda ba ma'aikatan alhazai, wanda yake kuma akwai irin sakatare na Sokoto South Bala Gudu. Wannan dai bai iya lisa kowa da kowa. To ina addu'a Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Yadda kun ka ba da haɗin kai da gudunmuwa ga wannan aiki, Allah ya ba mu gudunmuwa da rahama sai samu aljanna. Da kowa da kowa, da 'yan agaji, da wa da wa, da duk wanda yake ya ba da haɗin kai, ina addu'a alkhairi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya biya kowa, kuma Allah ya ƙara rayuwarmu, ya ƙara wa rayuwarmu albarka, ya ƙara tsawaita ta kan aikin alkhairi. Sannan akwai Malam Aminu Gwadabawa. Malam Aminu Gwadabawa, Aminu Sahabi, yana cikin waɗanda adda kujera famanan kullun suna bisa gare ta, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai social media, akwai security waɗanda a gani da waɗanda ba a gani, da rostati waɗanda suna tahowa kullum su ga cewa sun yi kiliyarin da kuma da daddare kayayyakinmu da abubuwanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa da kowa, 'yan jarida, Rima Radio, Rima Talabijin, RTV, Usman Buhari Sani da sauran dai 'yan jarida. Abdulkadir Buhari Sani shine jagoransu wajen mu wajen tsare-tsare. To don Allah saka mu kowa da alkhairi. Sannan ban manta shugaba, ya kamata MD na Rima Radio mu yi mai addu'a, Allah saka mai da alkhairi. Lumu ɗun ɗaye walabaran lumu wanda yake da shugaba ya ce mai ga wanda za a yi ko ya yanka da yawa, sai shugaba ya ce sai ce to mun yi sauƙi, Allah ya saka mai da alkhairi. Gaskiya ba mu iya kiyaye kowa da ambata, amma 'yan agaji ƙarami da babba, manya da kowa da kowa, da sauran jama'a da social media, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lahiya. Kuma irin yadda ake ƙoƙari 'yan social media ƙarƙashin Mallam Sani Yabo, to a yi ƙoƙari, Allah ya biya ku, Allah ya sa mu gama lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Imam Umar Maidama Shagari kenan, shugaban malamai Muka ji jawabinsa. Jama'a yi haƙuri, mun ga lokaci na tahiya, to yau ne ranar rufewa, sai haƙuri. A yanzu daidai wannan gaba za mu je ga shi Sheikh Abdulsalam Abubakar Baban Gwale, mu ji jawabinsa na bankwana na rufe tafsiri da Allah ya kawo muna, ya yadda muna muka samu kwanaki 25 a nan, kwanaki 25 a Angorogo, majalisu 50 kenan na abin da ya sawaka a kullum sahi marece da dare ana saurare da fassarar littafin Allah mai girma. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, muna son mu ji jawabin kana rufe wannan tafsiri da ka jagoranta a cikin wayannan kwanaki 25 aka samu karatu 50, 25 da marece, 25 da isha'i.
Alhamdulillah, wa sallallahu alaihi wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. To gaskiya saboda ba lokaci na riga na yi jawabai tun jiya a rufe karatunmu na dare, kuma godiya mu'uzamin godiyar da zan yi bayan godiya ga Allah, shugaba a fadilatu Sheikh Awal Romo, Awal Sulaiman Romo hafizahullah, da kuma fadilatu Sheikh Al-Allama Malam Umar bin Damma Shagari sun yi godiya ga ƙungiya ta ƙasa, godiya ga ƙungiya ta jiha wanda jiya na yi bayani sosai mai faɗi, godiya ta musamman ga Alhaji Ibrahim Acida, Allah ya ƙara masa lafiya bisa masauki da ya bamu. Ba za mu manta da ubanmu ba, Profesa Mansur Ibrahim MNI, a bisa kulawarsa da yake bamu a kowane lokaci. Akwai fadilatu Sheikh Malam Bello Aliyu Yabo, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ma bisa ƙauna da tashji'i da kuma hidima, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai fadilatu Sheikh Malam Sani Jos, shi ma takanas ya taka ya zo ya kawo mana ziyara ta ƙarfafa gwiwa da kuma shawarwari. Ba za mu manta da Profesa Ali Bunza ba, ko a nan sai da muka buƙaci iliminsa. Akwai abubuwa da yawa da nake faɗa na Hausa, na jijji wasu a wajensa, wasu na karanta nasa, kuma har nan ma ya zo ya ba mu gudunmawa ta musamman, Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai family na Bashir Marafa, akwai amini na abokina Malam Muhammad Bashir Marafa, shi ma Allah ne kaɗai san iya gudunmawar da ya ba mu tun daga zuwan mu da ƴan uwansa baki ɗaya, musamman yayarsu babba Hajiya Nafisa Marafa, da koyaushe takan bayan abincin da ake kawo mana kuma ita ma take ƙara aiko mana da abinci na musamman, da kuma ƙaninsa Najib da Lukman. An yi godiya ga 'yan midiya baki ɗaya, muna ƙara godiya gare su baki ɗaya da sunayensu da sifofinsu. Haka 'yan agaji su ma jiya mun yi kuma yau ma an ƙara yi, muna fatan Allah ya fi mu yabawa. Ba za manta da Abba ba, ɗan social media na wanda bara shi ya mana recording, bana ma kuma shi yake tuttura wasu gidajen rediyo da talabijin, kuma yana daga nesa yana Lagos, Allah ya shiga cikin al'amarinsa. Akwai Malam Awaisu, Injiniya Awaisu Al'arabi, darakta na social media na Kano, wanda shi ya fara ba da training na wasu daga cikin wanda za su yi mana aiki, kuma yana can ma duk abin da ya samu wani technical shortcomings in mun samu shi muke kira kuma yake ba mu gudunmawa. Akwai Bashir Sharfaɗi, kowa ya san Bashir Sharfaɗi, asali shi ne press secretary na asali, yanzu kuma yana cikin manya-manyan ma'aikatan Freedom Radio. A shi ma ya sa an ɗauki nauyin karatunmu a wani gidan rediyo, kuma sannan yana tare da mu a ko'ina yana ba mu gudunmawa ba tare da ana ganinsa ba. Akwai Honorable AA Zaura, wani wanda ya takarar gwamna a jihar Kano ta hanyar hadiminsa mai wuddadu, suka biya kuɗi masu yawa aka sa karatunmu a ɗaya daga cikin gidajen rediyoyi a Kano. Sannan ba za mu manta da Sadiq Gwalaba, wanda abokin su Muhammad tare aka ba su training, kuma daga can nesa shi ma yana ta control ɗin wasu handles namu na media. Sannan akwai mutane a nan na musamman kamar Malam Abubakar ma'aji na wannan ƙungiya, Allah kaɗai ya san irin kulawar da yake bamu da kuma gudunmawar da ba za ta lissafu ba. Mutanen suna da yawa, amma akwai Alhaji Bello ɗan Dabo wanda duk shekara yana ba da kuɗi masu yawa a ɗauki nauyin karatunmu a ɗaya daga cikin manya-manyan gidajen rediyoyi na Kano. Allah ya saka man da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya tsawaita rayuwar mahaifiyarsa. Akwai Alhaji Anas Gombe, shi ma ya ɗauki nauyin karatunmu a gidan rediyo a Gombe, kullum ana sawa awa ɗaya. A bana akwai Alhaji Munzali Maza, Wanda bara ya ɗauki nauyi a NTA, bana kuma shi ma mun yi magana da shi kuma ya ba da gudunmawa sosai wajen ɗaukar nauyin wannan karatu namu. Ba za mu manta da management na Wisal Hausa TV ba, su ma ƙarƙashin jagorancin Malam Dr. Faiz da Dr. Magaji Zarewa da Dr. Taha da sauran crew na Wisal da kuma Manara TV. Zan ƙara godiya ta musamman ga Dr. Ɗanlami Hayyo, a sakataren ilimi na Abuja, kamar kwamishinan ilimi kenan, a bisa abin da na faɗa jiya na gudunmawa wacce ya bamu wajen ganin mun inganta wannan midiya tamu. Ana akwai wani matashi, Alhaji Abdulrahman, mai sai da kayayyakin waya, shi ma yana ta kaiwa da komowa, yana ta zarya ya tabbatar da cewa mun samu nutsuwa da walwala. A ƙarshe, mutane da yawa bara sun ba mu shawarwari a midiya, kuma mun ɗauka mun yi amfani da su, wasu ba ma mu san su ba. Bana ma kuma mun samu shawarwari da yawa, daga ciki akwai shawarar lalle ya kamata mu sa bana a bayanmu saboda reflection. Suna faɗa muka gaya ƙungiya kankace mai wannan, ashe ba kan mu faɗa su ma an faɗa musu, sai gashi har an saka bana, wanda wannan karatun yanzu yana cikin karatuttukan da alhamdulillah wasu suke son su yi koyi da yanayin yadda ake midiyar karatu. Ana watsawa a Najeriya, a Jibwis Najeriya. Allah ya saka Ibrahim Baba Suleiman da alkhairi, a ya sahale wasu 'yan midiya na nan jiha suna yi. So yanzu ma akwai shawarwari da yawa da ake bamu, wasu shawarwarin gaskiya sun fi ƙarfin mu, sai dai za mu miƙa wa ƙungiya. Wasu suna ganin cewa hasken reflection ɗin hasken in a waje ne yana yin yawa, da a ce a cikin masallaci ake karatun ko wani abu makamancin haka. To duk abin da ya shafi jagoranci za mu ba wa ƙungiya shawara, ko mun tabbatar da insha Allah duk abin da muka faɗa ƙungiya ta ne. A zan taka birki a nan. Ina fatan da farko dai ina tabbatar da cewa mu ba wani abu da aka yi mana ɓacin rai. Duk abin da muke zato ana yin sama da haka tsakani da Allah, tsakanin na wajibi da wanda ma ya kamata. Sai dai mu ne an san yanayi na ɗan adam, a yi mana haƙuri a bisa tafsirin mu. Masu bibiyan mu bana ba mu samu dama gabatar da karatuttuka na daban da yawa ba, shi ma kuwa saboda 'yan matsaloli muka mai da hankali sosai akan wannan midiyar. To amma mun tattauna da 'yan midiya, kuma za mu ci gaba da tattauna da ƙungiya in Allah ya kaddara da ranmu da lafiyarmu da dama. To kuma za mu yi amfani da shawarwarin da ake bamu wajen sake bunƙasa yanayin karatun kuma da yanayin yadda ake ɗaukan. Sakatare, Allah ya saka mashi da alkhairi, muna fatan Allah ya sa yana cikin 'yan aljanna insha Allah. A malam mai idigami da liman da bagin arɗo da su malam zomawa da sauran 'yan uwa su injiniya excellency, muna jin ba daɗi za mu rabu da su a cikin ranmu, amma kuma tsakanin da Allah ba za mu taɓa manta da irin alkhairansu gare mu ba da gudunmawar da suka ba mu. Abokanan tafiyanmu da yawa da Imam Abubakar Silami, abokan tafiyanmu su malam ɗan ila a koya mana Hausa, a ba mu discipline, mai jan hula, da su Malam Aliyu Yabo da su Malam Abubakar Bande da kuma uwa uba chief driver Malam Isa, Allah ya saka mishi da alkhairi, da su Malam Dawud da sauran yan uwa. Akwai ɗana Malam Muhammad Awwal, takanas na tashe shi daga nan na ce ya zo Kano ya training na musamman, da sahalewar ƙungiya da midiya da shugaban Malam Abubakar Ma'aji da iyayensa, ya tashi ya tafi, kuma ya je cikin 'yan kwanaki kaɗan ya ƙware abin, ya zo kuma na ma janyo shi na ce ya dawo inda muke, na ƙwace wa 'yan midiya shi, na hana shi dukkan hidindimu, na raba shi da abokinsa Bello. To shi muna godiya gare shi. Sai kuma Bello wanda yake zuwa kullum ya kai ya komo, ya siyo mana wannan, ya kawo mana wannan. Mai ta masa faɗa akan yana kawo mana kankana mara kyau, ya ce gobe zai canja, ya sake zuwa can ya ce gobe zai canja. To duk muna godiya gare ku. Idan Allah ya ba mu ikon dawa, to idan mun mutu kuma, to na san za ku tuna waɗannan kalmomi namu, ku yi mana addu'a. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce mu cike da batun wata mata baiwar Allah ta ba da sadakar tufafi da aka taɓa sawa, used one kenan. Ta ce a baya a tufatar da marayu kala tara, tufafin kala tara. Wani bawan Allah kuma ya ba da taimakon marayu ₦25,000 ga hidimar marayu.
Ta hannun His Excellency Ambassador Abubakar Wurno hafizahullah. Sannan wani bawan Allah ya ba da sadakar ₦5,000, ya ce a hidimta wa marayu. Wani bawan Allah ya ba da sadakar ₦2,000 ga hidima ga marayu. Akwai kaninmu ɗan gidan Malam Abubakar mai idigami, shi ma a irin waɗannan lokutan aka sace masa mashin. Da waɗanda duk suke cewa mai musu addu'a, duka muna haɗa su a cikin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم.
Masha Allah, barakallah. Allah ya muna yawancin rai.
Assalamu alaikum. Azzaku.